Lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka, wato Salaha Media TV. Muna cikin littafin nan ne mai suna At-Ta'awunu Bainal Ulama, wato taimakekeniya tsakanin malamai. Wanda a zaman da ya gabata mun tsaya ne akan shimfiɗa ta biyu, in Allah ya yarda yau za mu tashi akan ayyukan malamai. Malamai su ne magadan annabawa. Malamai su ne waɗanda aka ɗora musu nauyin karantar da al'umma sanin Allah da kaɗaita shi, da sanin yadda za su bauta masa shi kaɗai, su sanar da jama'a halal da haram. Su ne suke bayanin yadda ingantacciyar rayuwa take, su suke da alhakin faɗakar da jama'a abin da zai amfane su da abin da zai cuce su. Malamai suna da muhimmanci a rayuwa, suna yi mana adalci. Malamai su suke kawar da jahilci, su ne gishirin rayuwa, su ne likitocin zukata har ma da na gaɓoɓi. Wajibinsu ne su yi bayani wa jama'a irin ingantacciyar rayuwa wanda Allah mahaliccin bayi ya yarda da su rayu a kai, da faɗakar da su yadda ake samun kyakkyawan makoma a lahira. Malamai su ne masu sanar da al'umma ingantacciyar ibada da kyakkyawar mu'amala daga cinikayya har zuwa auratayya da ma sauran mu'amala. Sannan duk abin da zai zamo barazana wa musulunci da musulmai, wajibinsu ne su tashi su yi bayani wa jama'a gwargwadon iyawarsu, na ƙalubalanta su ƙalubalance shi, na faɗakarwa su faɗakantar da su. Za su yi hakan ne don su sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu, ba don neman suna ba, sannan kuma ba tare da jin tsoron zargin mai zargi ba. Masu kallo, wannan ita ce ƙarshen ƙa'ida ta biyu, wanda yanzu za mu tashi a kan ta uku, wato taimakon juna. Nauyin da Allah ya ɗora wa malamai yana da girma, kuma ayyukansu yana da yawa, don haka da buƙatar sashensu ya riƙa taimaka wa sashe a janibobi da dama, dangane da abin da ya shafi isar da ayyukansu da na gudanar rayuwarsu. Shi ya sa Allah Ta'ala yake cewa a cikin Suratul Ma'ida: wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wato ku yi taimakekeniya akan ayyuka na ƙwarai da tsoron Allah, kar ku taimaki juna akan ayyukan saɓo da ya wuce iyaka. A wata ayar kuma a cikin Suratul Anfal, Allah yana cewa: Wallazina kafaru ba'dahum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabira. Wato waɗanda suka kafirta sashin majiɓinta sashi ne, in har ba ku aikata haka ba, to kuwa fitina da fasadi mai girma zai faru a cikin ƙasa. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, tabbas haka abin yake. Malami duk yadda ya kai da tarin ilimi da ƙwarewa yana buƙatar taimako da ƙarfafawa daga waninsa. Malamai suna da buƙatar sanin ilmomi na fannoni daban-daban, suna buƙatar sanin zamaninsu don su zamo wayayyu, ta yadda hakan zai ba su sanin yadda za su karantar da al'umma da wayar musu da kai akan yawancin abubuwa da zamani ke zuwa da su. A yau akwai matsaloli na ibada da mu'amala waɗanda sai da ilimi ake iya warware su, ba za a iya warware su ba Kuwa sai da bahasi da nazari cikin littattafai da hanyoyin ilimi irin na zamani, irin su yanar gizo wato intanet, ko da kuwa ƙasa-ƙasai ne ko da makamantar su. Irin wannan yanayi dole ne a samu taimakawa juna ta irin waɗannan hanyoyi, ma'ana wanda ke da shi ya taimaka ma wanda bai da shi. A wani ɓangaren, halin da yau mu Musulmai muke ciki a fili yake cewa ba zai yiwu mutum ɗaya ko biyu su iya magance ɗimbin matsalolin da ke kewaye da mu ba. Illolin da aka mana suna da yawa, ƙofofi da salon da ake shigo mana da sharrori suna nan birjik. Abokan gabar mu da suke mana haka suna da mutane da dama waɗanda suka ƙware akan kowane irin aiki da aka sa su.